To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake ba kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 21 ga watan 10 shekara ta 2023, akwai dambe wanda za a fafata a gobe Ladi, wanda ya daidai da 22 ga watan 10 shekara ta 2023, a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya Tifa. Kuma dambe ne na naira ɗaya ɗaya har naira 200,000. Damben farko za a fafata tsakanin 'Yar Mage daga ɓangaren kudu, 'Yar Mage baki daɗin goyo daga ɓangaren kudu, da Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda ake gani ya gagari kudu, ya gagari Jamus. Sai dambe na biyu wanda za a fafata shi ma na naira 100,000 tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago daga ɓangaren a arewa da kuma Autan 'Yar Biyar daga ɓangaren Gurmaɗa. To a cikin ikon Allah mun samu tattaunawa da waɗannan 'yan dambe dukansu. Damun 'Yar Mage ne ya rage, ana ganin cewa 'Yar Mage zai zo, 'Yar Mage ba zai zo ba. To ga Allah ya kawo 'Yar Mage. 'Yar Mage, da kanka duniya ta ganka. Ga 'Yar Mage ya shigo wannan gari na Maraba a yanzu a wannan rana ta Asabar, kuma dambansa gobe ne, wanda ake ganin 'Yar Mage, kamar yadda mutane suke faɗa, 'Yar Mage baka daɗin goyo. 'Yar Mage, barka da shigowa.
Yawwa.
'Yar Mage, ka shigo Maraba, da ana ganin kamar baka shigo ba. Gashi ka Allah ya shigo da kai. Da ana ganin ma kamar wai ka ji tsoro ka ce baka shigo Maraba ba, kana ganin tunda kaga Autan da ya bubbuge ku da yawa, an ce ba za ka shigo ba.
Eh, saboda me?
Aka ce.
To wannan dai hiɗi ne, amma ni ai dan ya buge wani ba zan ji tsoro. Ina ni ma ina iya zuwa, Allah ban sa in buge shi, wani abu ne.
Haka ne. To kamar yadda duniya ta sani, shi Idris Ɓamɓarewa shine mai wannan gidan dambe da ke nan Maraban Nyanya, kuma shine yake sa wannan kuɗi duk satin duniya domin ya burge 'yan kallo wanda suke zuwa Maraban Nyanya kallon dambe, wanda suke wato jihar Nasarawa da jihar Mina da Kaduna da kuma birnin tarayya Abuja. Idris Ɓamɓarewa, ga 'Yar Mage ya shigo, da ana ce 'Yar Mage ba zai shigo ba.
To jama'a, godiya zan yi, alhamdulillahi. Dama muna son duk lokacin da muka yi alkawari wa mutane, Allah ya cika mana burinmu, ya zama to cewa 'yan wasannin sun cika alkawari. Sannan mu kungiyoyi ne, duk wanda muka sa wa dambe muna son mu tabbatar cewa lallai ya zo saboda ci gaban wannan wasa, don kuma 'yan kallon ka su yarda da kai. To alhamdulillahi, 'Yar Mage ya taso kuma Allah ya sa ya iso lafiya, sai mu gode wa Allah. A fatan mu Allah ya sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya. Amma dai wasan akwai cakwakiya, don wasan mai wayo ne da mai ƙarfi, don wasan ta ɗauki hankali gaba ɗaya. Saboda haka ina kira ga 'yan kallo kudu, arewa, gurmaɗa su yi tururuwa zuwa kallon wannan dambe, saboda za a yi kare biri jini idan Allah ya kai mu gobe da safe. Duk mai ra'ayin kallon dambe ya zo Maraba, masha Allah. Tun daga misalin ƙarfe 8 na safe.
Idris Ɓamɓarewa, damben nan ana gani damba ne wanda yake da haɗari, ganin cewa Autan na Aisha mai ƙarfi ne, 'Yar Mage kuma yana da wayo. 'Yar Mage, bari an da kanka. 'Yar Mage, wani salon dambe ka zo da shi ne? Ana ganin kana da shegen wayan tsiya. Wani salon dambe ka zo da shi?
Salon dambe na zo da shi.
Eh, an ce ofisa Ara Ara ya ce mai gidanka ya ce minti 2 ke baka. In dai baka gobe sai ka bawa dukkan kudawa wato farin ciki.
In sha mana Allahu. Kuma salon da na zo da shi za ka gani in an shiga.
'Yar Mage, ka dai san Autan na Aisha ko kana jin labaransa kafin ka zo?
Eh mana.
Kayo shiri, kayo shiri ba? Ko dai ka taho ne kawai haka nan, kayo shiri?
Shiri na kenan in gaya ma Allah. Wani shiri ya wuce wannan?
Shi ma ya gaya Allah ai.
To ai shi ne. Dama.
To misali 'Yar Mage, wa ya kake kallon damban? Turmi ne nawa kake ganin damban nan za ta yi ta ƙare?
Da ni ai bayan da ban iya ce ma ga turmi nan wanda za ta ƙare. Kawai Allah ya bani sa'a shi in buge shi.
Kai kawai ka ma taho, ka ɗebo sa'a amma ka taho da ita.
Eh, ni nan da garanti nake.
Garanti ka taho?
Eh, da confidence na zo, ba wai ko wani wannan ba.
Autan na Aisha ya ce turmi farko ba a yin minti 30 ma sai ya ba da kai.
To ban san da abin da ya zo ba.
Eh.
Eh.
'Yar Mage, ka yi dambe da Bahagon Zayyanu, ka yi dambe da Shagon Yalo Ɗan Suru, ka yi dambe da Ramadan. Duka damben nan ba wanda ya fita cikin daɗin rai. To wannan karin shi ma irin wannan kalar damben zaka canja wa Autan na Aisha, ganin cewa Autan na Aisha ya gagara a nan Maraba, ko kuma dai ya abin yake?
Kash. Na gaya ma sai an shiga za ka gani.
Sai an shiga.
Eh.
'Yar Mage baki daɗin goyo.
Eh.
Ɓamɓarewa, bara in da kanka cikin minti 2.
To.
Yanzu wannan dambe da ka haɗa, dambe ne wanda ba taɓa yin sa ba. Kuma dambe ne wanda ina gama wai 'Yar Mage ma kun taɓa ganin juna da Autan na Aisha kuwa?
Eh mana.
Kun taɓa haɗuwa?
Wai ya ce ya kama ni ban bashi dambe ba, ƙarya yake.
Ba ku bai taɓa kama ka ba?
Ni na ɗaura hannuna zan yi dambe.
Eh.
Ana man kiɗa, aka mai kiɗa.
Eh.
Kowa ya zo wajen makaɗi, ni bai kama ni ba.
Shi ban kama shi ba. Na tai na yi dambe ta, dama dambe zan yi, na ɗaura hannuna. Amma ni bai kama ni ba, na ce mai ban yi.
To yanzu misali gobe, tun daga gobe ta haɗa ku za a yi damben kuɗi, damben ₦100,000. Damben nan ba a so a ga ana fita a layi, ana fita wajen buhu. Yanzu akwai tarba da zaka wata na Aisha wanda ba zai fito wajen buhu, kuma akwai tarba da zai maka wanda kai ba za ka fito wajen buhu ba. Tunda ana son a burge yan kallo ne a wannan dambe, ba a son a ga ana zagaye zagaye, ana cewa kai ma wayon tsiya kake da shi, baka tsayawa.
Eish. Ka gaya ma wannan, ka bari sai an shiga za ka gani.
Sai an shiga ko?
Eh mana.
Ɓamɓarewa, a cikin minti 2, wannan dambe da ka haɗa na ₦200,000, na farko tsakanin autan Aisha da 'yar mage, na biyu kuma tsakanin shi ɗan Aliyu ɗan Shago da kuma ai autan 'yar biyar. Me za ka ce da 'yan kallon ka wanda ka haɗa wannan dambe? Saboda gidanka yanzu ana ganin shine gida na dambe wanda ya ɗauki hankali a duniya. Me za ka ce da 'yan kallon ka?
Ba abin da zan gaya wa 'yan kallo na, su taya mu addu'a, Allah sa su yi wannan wasa lafiya su tashi lafiya. Mu ƙungiya ne, duk wanda ya faɗi wurin mu sai dai mu mai fatan kar ya yi rauni, amma muna son ɗaya a ce daga cikin su ɗaya ya faɗi, amma rauni ne ba ma so.
Me yake jan hankalinka wajen wannan haɗa wasanni haka, kake sa kuɗi kuɗi daidai masu ɗimbin yawa haka?
Eh, abin da yake sa muna sawa saboda mu kwantar ma 'yan kallon mu da hankali, da shike kuma ra'ayinsu ne, abin da suke so ya kamata mu ma mu so, da kuma ci gaba ne na wasan. Sa kuɗin shine zai benefitin 'yan wasan, kaga mutum zai iya taimakawa iyayen shi, ya taimakawa kanshi. To yana daga cikin abin da ya sa muke sa wannan. Kuma duk inda ɗan wasa yake, in ya gane za a sa mai kuɗi, zai ƙoƙari ya zo, saboda ya san ba wai zuwan banza yayi ba.
In yar mage, a cikin minti 1 zuwa minti 1.5, kana da masu gidaje irin su Ofisa Ara Ara, irin ko in ce in fara daga kan uban gayya Alhaji Tanko daraktan magina, irin su Alhaji Aminu mai unguwa, irin su Sarki Dan Isa, duk za su halarta wannan gida gobe. Shi Ofisa Ara Ara shine mai gidanka, shi ma yana Kano. Amma waɗannan zan lissafa maka da za su zo wannan gida da kuma wasu manya-manyan masu gidajenka. Me za ka ce musu a cikin minti 2 na tabbacin cewa za ka ba su mamaki?
In Allah ya yarda, da yardar Bajahi Rasulu da yardar mai duka, zan ba su mamaki, ba ma iya su kaɗai ba, dukkan wanda ke gida.
To masu kallo, zan iya cewa tattaunawa mu kenan da shi yar mage da kuma shi Idris Ɓamɓarewa mai wannan gidan dambe a damben da za a fafata gobe Ladi, wanda ya daidai da 22 ga watan 10 shekara ta 2023 a wannan gidan dambe da ke nan jihar Nasarawa, wato Marbanyanya, gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marbanyanya. Masu kallo, kar ku bari kallo ya bar ku, kar ku bari wannan gumurzu tsakanin yar mage, yar mage baki daɗin goyo, da kuma autan na Aisha, da kuma ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren arewa, da kuma autan yar biyar daga ɓangaren Gurmaɗa. Kar ku bari a bar ku, kar ku bari a baku labari, kar ku bari ku bururu makarya, sai kun zo.